Masu kalmo, Assalamu alaikum. Tun kafarsa shekara ɗaya da ta gabata ya zuwa yanzu, yankin gwajin cinikayya mara shinge na Xinjiang na ƙasar Sin na ƙoƙarin ƙirƙiro da wani yanayin tattalin arziki mai inganci da kuzari da ke buɗe ƙofa ga ƙasashen waje iri-iri, kuma mai ƙunshe da fannoni daban-daban da kuma bin doka da oda. Haka zalika kuma ana ƙoƙarin raya wasu sabbin sana'o'i masu salon musamman a wannan yanki, al'amarin da ya janyo manyan nasarori da dama. An kafa yankin gwajin cinikayya mara shinge na Xinjiang a ranar 1 ga watan Nuwambar shekara ta 2023, wanda ya kasance irinsa na farko a shiyar arewa maso yammacin ƙasar Sin, inda ake himmatuwa wajen lalubo hanyoyin yin gyare-gyare a yankin bisa ƙarfin kansa, da ƙara kawo sauye-sauye ga ayyukan gwamnati, da ci gaba da inganta muhallin kasuwanci, da ƙara yin kirkire-kirkire a fannin cinikin waje, da kawo sauƙi ga ayyukan zuba jari, tare kuma da kyautata ayyukan jigilar hajoji da harkokin shige da fice ta kwastam. Kuma a sassa uku da ke kunshe a cikin yankin gwajin cinikayya mara shinge na Xinjiang, wato Urumqi, Horgos da kuma Kashgar, ana tafiyar da harkoki bisa hakikanin halin da suke ciki, inda kuma aka samu ɗimbin nasarori. Tun kafuwarsa har zuwa yanzu, jimillar kuɗin shige da ficen hajoji na yankin gwajin cinikayya mara shinge na Xinjiang ta zarce kuɗin Sin yuan biliyan 172, kwatankwacin dala biliyan 23.8 ko fiye da haka.